Addu'ar hatmal Alƙur'ani ya zo daga magabata. Anas ibn Malik ya kasance yana tara iyalansa in zai yi hatama. Mujahid ya ce sun kasance idan za su yi hatama sukan tura wato na kusa da su su zo don su yi addu'a, saboda suna cewa akwai addu'a mustajaba domin yayin saukar Alƙur'ani. Duk da an samu inkarin wannan daga waɗansu daga cikin malamai, amma kuma an samu tabbacinsa daga wasu. An tambayi Imam Ahmad ibn Hanbal akan cewa mutum zai yi addu'ar khatmal Qur'ani ne a cikin tarawih ko kuwa a witiri. Yace yayi a witirin, sannan kuma yayi a tarawih, sannan kuma in witiri ya zo ya sake samun dama yin wata addu'a. To saboda haka mu ma haka za mu yi a tarawih, sannan kuma in mun yi tahajjud da daddare za mu yi addu'a a wutiri. Ita addu'a ƙwanƙwasa ƙofa ce, ba za mu gaji da ƙwanƙwasawa ba domin ƙaunar Allah ya amsa mana. Kuma su an tambayi Imam Ahmad, menene madogararka akan wannan? Yace na ga mutanen Makka suna yi, kuma Sufyan ibn Uyayna malaminsa, sa'an Imam Malik, babban malamin mutanen Makka wanda ya rasu a shekara ta 198 bayan hijira, ya ce ya kasance yana yin sallar tare da su. Haka zalika almajirin Imam Ahmad Al-Abbas ibn Abdul Azim Al-Anbari, na taɓa baku labarinsa, ya ce ya samu mutanen Basra su ma haka suke yi, kuma ya ce an ruwaito ma 'yan Madina suna yin haka. Duk wannan ya nuna yana daga cikin ayyukan magabata, waɗansu daga cikinsu tabi'ai, waɗansu daga cikinsu atba'u tabi'in, kan cewa suna yi kuma babu wani mahzur a ciki. Babinsa babin wato kyawawan ayyuka ne da kuma suka samo asali daga ingantacciyar sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yin addu'a a cikin kunuti a cikin sallah, da kuma yin addu'a bayan an yi wasila. Shine abin da Allah ta'ala ya ce wabtagu ilaihi wasila, ku nemi abin da zai kai ku ya zuwa ga samun karɓuwa wajen Allah. To ayyuka nagari, addu'a ana yi mata shimfiɗa da ayyuka nagari. Don haka insha Allah yau a sallar tarawih za mu yi addu'ar khatmar Alkur'ani insha Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaƙa da ijaba.